Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin tashar nan ta Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta a koda yaushe da ku riƙa danna mana subscribe, kana ku danna mana like, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haramtacciyar soyayya kashi na ɗaya. A zaune yake a cikin babban falon shi da ya sha kayan more rayuwa. A hankali yake kurɓar ruwan 'ya'yan itatuwan da ke cikin glass cup ɗin kamar yana shan magani. Da ka gan shi ka san yana cikin damuwa. Kyakkyawa ne ajin farko wanda ko kallo ɗaya kamai za ka fahimci hakan. Saboda fari ne sosai sannan ƙaƙƙarfa. Yanayin jikin shi da ƙirar shi su kaɗai za su sa ya fahimci yana maintaining jikin shi ta hanyar gym. Yana haka wayar shi ta yi ƙara. Ya yi saurin yin picking saboda private number ɗin shi ne, ya san cewa important call ne. "Hello, uncle." Ban ji me ya ce ba, kawai ya amsa mai da cewar, "I will come soon, uncle, I promise." A haka ya miƙe cikin natsuwa ya faɗa ɗakin shi ya soma haɗa kayan shi cikin trolley. Da sauri yake har haɗa komai. Cikin minti da bai wuce 5 ba ya gama, ya faɗa bathroom ya wanka, ya fito ɗaure da towel daidai ƙugun shi. Wow! Sai da na kusa suma tsabar haɗuwar da gayen yayi. Gaskiya ya haɗu, jikin shi duk kwantaccen gashi ne baƙi wul irin na zaratan maza. Najeriya, 6 p.m. Jirgin da ya ɗauko shi daga Paris ya yi landing a filin jirgin da ke Abuja. A hankali yake taka matakalar jirgin yana sanye da dogon wandon jeans blue da farin riga, sannan ya ɗora wata jacket da zaratan maza masu ci da kuɗi ke iya yi. Yana sakowa na ga ya fara waigawa, a haka na ga wani gaye kyakkyawa amma bai kai wannan da na fara ɗauko muku labarin shi ba. Yana isowa ya yi wa farin hugging ɗin shi. "Welcome, Dude, thank you. Da fatan na same ku lafiya." Ya ce, "Alhamdulillahi. Me yasa baka so uncle ya san ka shigo Naija ne?" I wanted to surprise him saboda ya yi fushi da ni tun last week yake damuna in dawo. Friend, tell me what is going on. It is true he is going to get married? I don't really know, Dude. Let's get going, we will discuss about later. A hankali na ga an buɗe musu wani tafkeken gate wanda yake cikin wata unguwar masu kuɗi, area 11 da ke cikin Abuja. Da gudu mai gadin ya zo ya buɗe, mai motar ya fito tare da washe baki saboda tsabar murnar ganin ƙaramin Alhaji, a cewar Idi mai gadi. "Barka da zuwa, Alhaji ƙarami, da fatan ka iso lafiya." "Alhamdulillah, Idi, ya aikin, ya kuma garin namu?" Ya ce, "Lafiya lau," tare da ɗaukar jakar kayan shi. Yana shigar mai da shi a hankali yake takawa har ya ƙarasa cikin tangame ƙaton falon. Kafin ma ya ƙarasa na ga wasu matasan yara guda biyu sun shigo da gudu tare da rungume shi. Bros, dukansu suka sa ihun murna. "Welcome, bros. Hey guys, how are you all?" "Fine, bros. Shine ka ƙi faɗa mana kana hanya?" "Oh, sorry guys, I want to give you a surprise. Where is Minal?" "Here I am, bros." Ita ma ta fito da gudu tare da hugging ɗin shi ta baya, sai da ya kusa faɗuwa don ma dai ya tsaya da kyau. A hankali ya ɗago kanta yana kallonta tare da cewa, "Wow, my little sister is growing fast." "Oh, come on, bro, stop calling me little. I'm 15 now," ta faɗa tare da ɓata fuska. Dan akwai abin da ta tsana shine ya kira ta da little. "Where is my uncle?" Ya fita, cewar ɗaya daga cikin 'yan samarin yaran. "Okay, Ammar, please go and call Yusuf. He's outside. Let me take a shower. Tell him to come inside." "Okay, bros." A hankali ya ƙarasa kafar wani ƙofa wanda nake tunanin side ɗin shi ne. "Wow," na faɗa lokacin da na ga haɗuwar da ke cikin ɗakin. Kamar da ma akwai mutumi a ciki. Ya san wannan aikin little sister ɗin shi ne. A hankali ya sauke ajiyar zuciya tare da cire jacket ɗin da ke jikin shi ya jefa akan sofa ɗin da ke ɗakin, ya faɗa toilet ɗin shi. Wata 'yar matashiyar mata na ga tana shigowa ta cikin ɗakin nashi tare da tire ta ajiye akan ɗan glass center ɗin da ke ɗakin tana ajiyewa. Yana fitowa daga bathroom ɗin. "Welcome home, my dear." "Thank you, Aunty Nina. Mun same ku lafiya?" "Lafiya ƙalau. Ka shigo ina wanka." Ya na tambayi Minal ma. "So ka yi surprising uncle ɗinka ko?" "Wallahi aunty, ya yi fushi, shi yasa na dawo a yau ban faɗa mai ba ina zuwa ba because I know I won't believe me." "Yeah, he is very angry with you. Me kake yi a can da ba za ka iya yin shi a nan ɗin ba?" "You won't understand, aunty. But yanzu na dawo Naija, amma zan koma in haɗa wasu abubuwa na masu mahimmanci. That is better.
Uncle ɗinka ma zai ji daɗin wannan labarin sosai, don tuntuni yake bin ka da ka yi ƙoƙari ka dawo. Yana buƙatar mai kula mai da kamfani. Ga kuma na maman su Minal. Haka ne, Aunty Nina. I will try my best, insha Allah. Na tura Ammar ya shigo da Yusuf, har yanzu ban gan shi ba. Oh sorry, I forgot to tell you. Ya ce zai je ya dawo, akwai wurin da zai je. Now, ka shirya ka ci abincinka ka ɗan huta kafin uncle naka ya dawo. Okay, thanks, Aunty Nina. My pleasure, dear. A hankali yake takowa daga cikin ɗakin shi domin amsa kiran da uncle ɗin nashi yake mai. Wani magidancin mutum ne kyakkyawa, sai dai ya ɗan manyanta. Duk da hutun da yake tare da shi, za ka fahimci cewar ba yaro bane ba. Alhaji Mu'azzam kenan, mahaifin su Minal. Mutum ne shi mai haƙuri sannan da taimakon na ƙasa da shi. Allah ya azurta shi da dukiya mai yawan gaske. Ya auri Hajiya Maryam, wato mahaifiyar su Minal, shekara 16 da suka wuce. Asalin shafafen garin birnin Kebbi ne, aiki ya kai shi garin Abuja. Amma daga baya ya ajiye koma harkar kasuwanci. Har Allah ya azurta shi da yara uku, Minal, Ammar da kuma Al'amin. Mahaifiyarsu Minal Allah ya yi mata rasuwa sakamakon wurin haihuwar twins ɗinta, wato Al'amin da Ammar. Sanadin haka ya ɗauko ƙanwar shi wadda ita kaɗai ce yake da, kuma ita ma mijinta Allah ya mai rasuwa. Ta zo ta zauna da yaran har zuwa yanzu da su Ammar suka kai shekara 10 a duniya, kasancewar akwai tazarar shekara 5 a tsakaninsu da Minal. Tun bayan rasuwar mahaifiyarsu, Alhaji Mu'azzam ya ƙi yadda ya kuma wani aure. Ƙanwar shi, wato Nina, ta yi iya bakin ƙoƙarinta na ganin ya yi aure, amma abin ya faskara. Sai zuwa yanzu da zancen auren nashi ya zo kwatsam, wanda shine sanadin wannan labari. Sagir, wato wanda abokansa suke kiran shi da Sax, yaro ne mai ji da kyau da kuɗi, Allah ya mai baiwa ta kowane gefe. Sagir yaron abokin Alhaji Mu'azzam ne, wanda zaman amana ya sa a lokacin da iyayen shi za su je check up America suka bar shi a hannun Hajiya Maryam, wato maman su Minal, a lokacin tana rayu. Wanda a hanyar ta zuwa Allah ya karɓi rayukansu ta sanadin plane crash da aka samu. Cikin ga ya taso cikin gata don Hajiya Maryam mace ce mai haƙuri da hangen nesa. Ta ba shi gata kamar ɗan da ta haifa da cikinta har zuwa lokacin da ta haifi Minal, lokacin da Sagir na da shekara 10 a duniya. Tun daga lokacin da ya gama karatun shi na secondary, Alhaji Mu'azzam ya tura shi karatu waje, har ya gama ya fara aiki a can. Sai dai ya leƙo Naija ya koma, ko shi ana ɗaukar time. Wani lokacin ma sai dai shi Alhajin ya je ganin shi. Sagir yaro ne mai farin jini a wurin kowa, 'yan mata na mutuwar son shi, amma shi ko kaɗan bai da lokacin su. Yarinya ɗaya yake kulawa a Naija, ita ma dan tsabar nacin da take mai ne yasa yake ɗan sauraron ta. Ci gaban labari. Yana isowa ya faɗa jikin shi ya rungume shi. Alhaji Mu'azzam ya ce, "Welcome home, my boy." "Thanks, uncle." Alhaji Mu'azzam ya ce, "Wato ko da na yi magana kana shirin zuwa kenan." "Yeah, uncle, I want to give you a surprise." "Yes, you do, you do, my boy. And I'm very glad you I hear. Uncle, is it true you are going to get married?" Kana shakka ne? A'a, na dai ga it has been long ana roƙon da kai aure. Ka ƙi, so why is the sudden change now? Lokaci ne, Sagir, ko kai in lokacin ka yayi za ka yi. Oh, come on, uncle. I don't have time for that right now. Wa ma zan aura? Ni fa har yanzu ban ga choice ɗina ba. Ka auri Humaida mana, cewar Aunty Nina da ke shigowa ɗauke da tray na drinks. Oh, stop it, gaskiya ba zan iya auren ta ba. I don't love her. In fact, I'm not ready for marriage now. Till when still when, cewar uncle. Mu bar wannan maganar, cewar Sagir, saboda ya tsani zancen aure. Shi yana buƙatar wayar yarinya amma mai kunya, kuma baya sha'awar Turawa a rayuwar shi. Don ko da yayi rayuwar Turai baya mu'amala da matan Turawa ko a school, sai dai yana da abokai Turawa sosai. Yusuf abokin shi ne wanda tare suka yi karatu da Sagir, sai dai shi yana gamawa ya dawo Nijar, yana kula da business ɗin mahaifin shi. Minal yarinya ce kyakkyawa, sai dai ba wai irin kyan nan sosai ba. Fara ce amma ba ta da jiki. Allah ya ɗora mata son Sagir tun tashinta, amma shi bai taɓa kawo komai a kanta ba. In fact, yana mata kallon ƙanwar shi wadda suka fito ciki ɗaya. Ga ta yarinya ce sangartacciya da kuma raini ta iya shi. Tana da mugun wulaƙanci, amma duk wannan halin tana shakka Sagir don shi baya sake ma yara fuska sosai. Gashi yana da kwarjini sosai a idon mutane. A yau ne ake ɗaurin auren Alhaji Mu'azzam, wanda ya daidai da sati ɗaya da zuwan Sagir Naija. Tun da safe Alhaji ya kira Sagir yana so ya aike shi gidan amaryar domin ya kai masu kuɗin da 'yan mata suka buƙata. Duk da bai so zuwa ba, a hakan ya daure don ya tsani abin da zai haɗa shi da 'yan mata. A haka ya ƙarasa wurin sabuwar motar shi wadda ajiya ta iso Pradal Ƙirar Lexus. Ya faɗa mazaunin direba tare da danna wayar shi yana ƙoƙarin kiran lambar Yusuf. Where are you today? Ba na jin abin da yake faɗa. Ya dai amsa da, "Dama na so kamar rakiya ne tunda baka kusa." It's alright, I'm going alone. Okay, I will come back and pick you there. Wait for me. Yana ajewa ya fisgi motar. Malam Idi na mai a dawo lafiya. Alhaji Karami ya zuro hannu ta tagar motar ya miƙa mai rafar kuɗi tare da cewa, "Ku raba kai da sauran masu aiki." Ya washe baki yana zabga godiya. Daman shi yasa suke son Alhaji Karami ya shigo, akwai sakin hannu kamar bai san kuɗi ba. A hankali suke bin kwatancen da uncle ɗin shi yake mai a waya. Sun shiga cikin anguwar da ake kira Garki, a bakin wani taron fatsetsen gida wanda kana ganin shi kasan an tara. Suka faka a hankali, ya yi dialing number Alhaji Uncle. Ga mu a ƙofar gidan kuma ban ga wanda zan tura min sallama da amaryar ba. Ban jin mai uncle nashi yake faɗa. Mai kawai ya ce okay, ya hanging wayar. Friend, wait for me, bari in shiga in gani da kaina. Ba zan iya jiran sai ya turo min da number ta ba. In fact, I can't call her. Je ka dawo, ina nan. A hankali yake tura gate ɗin gidan, sai da ya shiga ya samu mai gadin nata na ta sharɓar baccin shi akan bencin. "Salamu alaikum," ya faɗa amma shiru. Gashi ya matsi ya bar wurin kawai. Ya sa kai ta hanyar da ya ga cewar nan ne za ta sada ka da cikin gidan. A hankali yake takawa har ya kai bakin ƙofar falon gidan, yana jin hayaniyar mutane a cikin gidan. 'Yan biki kenan. Ya sallama da muryar shi kamar ba namiji ba, ya kai sau biyar amma ba wanda ya ji. Kawai ya sa kai a cikin falon. "Subhanallah," shine abin da ya faɗa tsabar shock da mutuwar jikin da ya same shi. At the same time wata kyakkyawar yarinya ya ci karo da fuskarta da kuma dirin jikinta. Yana sa kai a cikin falon, daga ita sai tawul ɗan guntu, duk an goge mata jiki da dilka. Idonta a rufe tana kwance a sofa. Tawul ɗin iyakacin shi cinyarta, sannan ta sa ma duk rabin nonuwarta a waje, wayanda kamar su su fashe tsabar kumbura da kuma cikar su. A hankali ya maida idon shi ta kasanta, ai sai da ya dafe ƙofar falon saboda hips ɗinta da ke cikin tawul. Kana ganin ta kasan Allah ya yi halitta a nan, sannan gashin kanta a nan naɗe yake cikin rollers. Duk da jikinta a mulke yake da dirka, ba zai hana ka fahimci fara bace ba. "Sannu da zuwa," kalmar da ta dawo da shi cikin hayyacin shi kenan. Wata dattijiyar mata da ta fito daga cikin wani ɗaki riƙe da waya a hannunta ita ce ke masa sannu da zuwa. A hankali ya ƙarasa yana mai jin kunyar kama shi da ta yi, yana kallon wannan sheɗaniyar yarinyar da za ta iya jefa lafiyayyun maza a cikin haɗari. Sunan da ya bata kenan daga ganinta na farko. A hankali ya durƙusa ya gaishe ta, tana amsawa tare da faɗar, "Safina, tashi ki shiga ciki. Tun da nake fama da ke, ki shiga ciki, ba kya ji kuma kin san sarar gidan nan baƙi na shigowa, amma da yake kunya ba wai isar ki ta yi ba. Kin zo falo da gaske daga ke sai guntun tawul ɗin nan, kin kwanta a hankali." A hankali take buɗe idonta tare da cire earpiece ɗin da take sauraron waƙa a wayarta. Da sauri ta ƙarasa buɗe idanunta don ganin gardi a cikin private parlor su. Ta zabura da sauri tana tunawa da ta daga ita sai towel, ga kuma wani irin mugun kallon da yake mata wanda ta kasa fassara shi. Wannan wani irin mutum ne da shegen kallon tsiya? Aka ta miƙe wanda ya yi daidai da suman minti 2 da Sagir ya yi, saboda ashe ma bai ga komai ba. Da take kishingiɗe bai taɓa sanin lafiyar shi ta kai haka ba sai yau. Ya fara hamdala da Yusuf bai biyo shi cikin gidan ba. To ni ma dai na ce saboda mai Malam Sagir ci gaba da gashi. Yanzu labari ya fara. A hankali take taka har ta isa ƙofar ɗakin, sai da ta sa kai ta waigo ta sakar mai mugun kallo tare da furta "Allah ya isa" da kallon haram, sannan ta shige wanda ko aminta bata ji ta ba. Sai shi da aka yi don shi yana kuma mamakin ta. Wannan wata irin yarinya ce? Har ya ba Ami saƙon ya bar gidan jikin shi a sake, duk ya zama wani irin so cool. Ko da ya fita sai dai Yusuf ya baki ya ja motar, yana tambayar shi, "Ya aka yi ne Dude?" Ya ce, "Ba komi, kawai gajiyar zirga-zirgar da na yi 2 days ne ke damuna." Wace ce Safina? Ya ce a wurin Alhaji Hashim Ma'aji, wani shahararren mai kuɗi ne da ke zaune a garin na Abuja. Allah ya azurta shi da dukiya, yana da yara guda biyu kacal. Da Zaliha sai autar shi Safina, wadda ta gama service ɗinta wannan shekarar. Zaliha na aure har da yara biyu. Zaliha yarinya ce mai kawaici, ba ta da hayaniya, wanda Safina ba haka take ba. Akwai tsiwa da kuma rashin haƙuri. Alhaji Hashim mutum ne mai bin al'ada, ba ruwan shi da zamani. Burin shi yaran shi da sun gama secondary su yi aure, in ya so sa ci gaba a gidan mazajen su. Hakan ya faru da Zaliha, don tana gama secondary Allah ya haɗa ta da Salim, wanda har yanzu suke da yara guda biyu. Safina kuwa tun kafin ta gama secondary Alhaji Hashim ke damunta da ta fitar da saurayi ta yi aure, amma ta ƙi, har ta gama bata tsayar da kowane saurayi ba, duk da ɗimbin masoyan da suke bibiyanta, amma ta ƙi saurara kowa. Hakan ne yasa Ami ta roƙi mai gidanta akan cewa ya taimaka ya bar ta ta ci gaba tunda ba ta da tsayayye a haka. A haka ya yarda da sharaɗin cewar tana farawa, in bata fitar da miji ba shi zai fitar mata. Bata taɓa ɗaukar zancen shi gaskiya bane har ta samu ta gama service ɗinta. Yanzu ya tsayar mata da miji wanda tana da masaniyar cewa abokin kasuwancin babanta ne, amma ko a jikinta, saboda tana ganin ita ba ta son kowane namiji, don haka she don't care. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ni ma mu yi bari ke muku fata.